A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato wannan bayani da zan yi, yan shawarwari ne nake so na bayar ga iyayenmu da malamanmu, musamman waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin tattaunawa game da wannan ƙadiyya ta ɗan uwa Sheikh Malam Lawan Triumph, wanda aka fi sani da Majalisar Shura. Wato har yanzu dai muna cikin alhini, muna cikin damuwa, muna cikin firgici, ba don komai ba sai don kullum muna ganin mutane suna yaɗa hoton ɗan uwanmu, suna danganta shi da wannan mummunan abu na cewa ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan baya samun mana kwanciyar hankali. Kuma dukkanin wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji babu daɗi a ce ga nasa yau ana ƙoƙarin danganta shi da irin wannan babbar laifi. Duk da shi ma ɗan uwa ba zai ji daɗi ba, musamman lokacin da ake danganta ka da abin da baka aikata ba, ba kuma irinka ne suke aikata irin wannan aikin ba. Kuma a daidai wannan lokaci baƙin cikinmu yana ƙara girmama a lokacin da muka ga ɗaya daga cikin malamai, ko kuma wanda suke kiran kansu malamai, ya yi abin da ya kamata a ce kowa musulmi wanda yake na ɓangaren da yake na ɗariƙar da yake da ɓangaren da ba ma na ɗariƙar da yake ba, ya fito ya nuna damuwa da ɓacin rai akan abin da ya yi, musamman waɗanda suke da'awar cewa suna danganta wa ɗan uwa Sheikh Malam Lawan wancan mummunan lamari, wanda muna neman tsari da faruwarsa a kansa, akan dukkanin wani musulmi na gari ma gabaki ɗaya. Mun san cewa akwai ɗan uwa ko kuma malami da yake ikirarin kansa shi malami ne, ya fito ya yi magana, ya buga misali, ko in ce ya fassara mafarki akan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda ya magana cewa duk lokacin da aka yi mafarki aka ga raƙumi babba, to kamar yadda ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama aka gani. Wanda wannan inda za ka ɗauki wannan maganar ka haɗa ta da ta Malam Lawan, sai ka ga cewa dama Malam Lawan babu wani dalala. Malaman Larabci suna da abin da ake cewa dalalatul alfaf. Akwai su dalalatul iqtida, dalalatul iltizam, dalalatu tadamun, wanda duk in ka kalli wa'annan dilalat ɗin, babu ta inda zaka ɗora maganar Malam Lawan ka ce ya nufi taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mummunan abu, ko da ku ilzami ne, ba zai yiwu ba. Amma shi wannan nassi ne maganarsa. In an ce nassi, maganar da ba ta ɗaukan wani ɓangare na magana, tana ɗaukan fuska ɗaya ne kacal, ba kuma misali ba ne. Ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa a mafarki a matsayin raƙumi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa da siffa ta raƙumi. Subhanallah, na'udhu billahi min hadha al-kalam ash-shani'. A daidai wannan lokaci mun gane cewa da yawa waɗanda suke bin wannan malamai ko wannan malami da irinsu sun yi compromise na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka ɗauki cewa ba sai sun taɓa malaminsu a lokacin da ya taɓa Annabi ba, ba sai sun yi magana mara daɗi akan malaminsu lokacin da ya taɓa Annabi ba. Sun yi gum da bakinsu, sun yi shiru, kai ka ce ba abin da ya faru. Duk da cewa raƙumi fa yana da wata siffa wacce idan ka siffanta mutum da ita, ita kanta wannan siffar ba abu ba ne mai kyau. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga cikin halayyar mutanen da suke yin kiwon raƙumi, ice akwai alfakhru wal khuyala, akwai abin da ake cewa alfahari da jin kai da girman kai da ƙaƙaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hali ne na masu kiwon raƙumi, wanda hakan ya nuna cewa masu kiwon raƙumi suna Samun irin wannan halayyan ne saboda alaƙarsu da raƙumi. Yau wani ya zo ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da raƙumi, ana ganin mun yi magana ne don ɓangaranci. Mu kuma mun yadda da cewa magana akan annabi ba ta da alaƙa da ɓangaranci, domin annabi an aiko wa kowa shi ne, kuma wajibi ne kowa iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli." In har akwai malaminmu ko wani shehi ko mahaifi ko wani wa ko wani mai tasiri da zai yi irin wannan lafazin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido, to da rayuwar mu ta zamanto ba ta da amfani, har gwanda Allah bai halicce mu ba. In har za mu fifita soyayyar wani bawan Allah da zai iya taɓa annabi mu ɗauke kai saboda ɓangaranci. Kullum ina faɗa, soyayyar manzon Allah ba da'awa bace a baki, soyayyar manzon Allah aiki yana tabbatar da ita. Soyayyar manzon Allah ba a compromise. Ka iya compromise akan komai a duniya, amma banda annabi sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokacin aka yi maganar Malam Lawan ya misalta manzon Allah su sama da wani abu ko kuma dabbobi ko wani abu. Yau sai gashi wannan shi nassi ne maganarsa izo ice lallai. Kuma hadisai, wannan hadisin da na faɗa na Abu Hurairah hadisi ne ingantacce, yana cikin Bukhari. Akwai hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma da yake maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-fakhru wal khuyala fi ahli al-ibl." Alfahari da ƙaƙaba da jin kai yana tare da mutanen da suke harka da raƙumi. Was-sakinatu wal waqaru, nutsuwa da kamun kai yana tare da mutanen da suke kiwon dabbobi. Yau ko da a ce Malam Lawan ya misalta annabi ne da alghanam, wannan ya misalta shi da raƙumi, mun tabbatar da cewa wanda ya misalta shi da raƙumi ya fi misalta manzo Allah sama da mummunan abu. Ballantana shi Malam Lawan bai aikata abin da ake magana da shi ba. Babu wani hankali ingantacce da zai yarda da wannan. Da haka muna jan hankalin 'yan iyayenmu wanda suke wannan majalisa ta shura su ba wa gwamna shawara, domin su ne iyaye, cewa akwai buƙatar shi ma wannan malamin wanda ake cewa Alƙarmawi a gayyato shi ya zo ya kore wannan maganar da ya yi ko kuma ya kare ta da hujja, domin ya ban mu cikin damuwa, ya ban mu cikin ɓacin rai, ya ban mu cikin raunin zuciya, mu ga wanda ya faɗi irin wannan kalma an ƙi ɗaukan mataki a kansa. Daga ƙarshe, abin da ya sa ne wannan maganar, na ga sanarwa da majalisar shura ta bayar, Allah ya ƙara musu lafiya, ya kuma ci gaba da jibinta al'amarinsu, ya ba su ikon yin adalci, cewa ya kamata a daina yin wannan maganar. To kafin a executing wannan maganar ta zama ta fara aiki, na ga ya kamata a ce wannan bayanin nawa ya fito a irin wannan lokacin, ko ba komai saboda ya zamanto saƙon ya ji. Shawarar da nake so na ba majalisar shura, in dai har ana so a dakatar da wannan maganar da take yawo a cikin al'umma, to ai abubuwa guda biyu. Abu na farko, abin da yake wa mutane ciwo kullum suke ta magana a kai, cewa an yadda za a gurfanar da Malam Lawan, amma ba a yadda za a gurfanar da Alƙarmawi ba, ba ma jin komai a kai. Wannan magana tana ƙona mutane rai, kuma rashin yin hakan shine zai fi tabbatar da rashin zaman lafiya a cikin mutane, wanda ba ma fatan haka. Kullum muna kiran 'yan uwanmu da abokanmu a zauna lafiya, a tabbatar da doka kuma a bi doka a wannan ƙasa domin kowa ya zauna lafiya. Amma rashin yin wannan zai zamanto fa mutane kamar kana rura musu wutar su ci gaba da yin magana akan wannan al'amari ne, domin za su dinga ganin cewa an yi musu rashin adalci. Abu na biyu, yana da kyau majalisar shura ta kalli cewa idan aka ci gaba da barin abin nan ana ta delaying ɗin shi, to kullum abin ƙara rura masa wuta ake. Musamman ma Allah zai iya taimakon wannan bawan Allah almuttahamul bari ta hanyar tabbatarwa da duniya cewa mu ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ta samun irin wannan matsaloli suna fitowa a cikin al'umma, waɗanda suke ƙaryar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke faɗarta a baki amma babu ita a aiki. Daga ƙarshe, kamar ba zan yi kirinkin yin bayani akan wannan ba, amma ina ganin ya kamata malaman shura su gane cewa mutanen da ake hanawa yin magana akan wannan Za su iya cewa fa suna da 'yancin tattauna wannan matsala. Ko ba komai, sashi na 39 daga cikin kundin tsarin mulki na 1999, kamar yadda aka gyara shi na Najeriya, akwai abin da ake cewa ya ba da mutane daman 'yancin faɗar bakinsu. Duk da dai wannan sashin ba sashi ba ne da za a ce sakakke ne ba a yi masa da baibayi ba. Akwai da baibayi, maganganun da za su kawo tarzoma, maganganun da za su zamanto tona sirrin gwamnati ne, maganganu da irin wannan. To amma da na kalli wannan maganar, bata faɗa daga cikin togaciyar da aka sa wa wannan kundin tsarin mulki na section 39 of the 1999 Constitution as amended. A daidai wannan lokacin kuma za ka iya cewa ya ci karo da section na 38 shi ma na 1999 na kundin tsarin mulki na Najeriya kamar yadda aka gyara shi, wanda ya ba wa mutum damar ya yi abin da ya ga dama na addini, wanda hakan ya haɗa da ya yi koyarwa ta addininsa, ya yi bayani akan addininsa, ya ilmantar akan addininsa ba tare da an hana shi ba. To a daidai wannan lokacin in aka ce malamai na wasu guraren ko ma na Kano ɗin ne an ce kar su tattauna matsalar da ta shafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za mu yi tunanin cewa an taƙaice ma mutum wani abu da ya shafi hakkinsa na ya tattauna akan abin da ya shafi matsalar fiyayyen halitta, wadda ita ce ginshiƙin matsalar ta shafi addinin Musulunci gaba ɗaya. Haka ina ba da shawara, har in ana so wannan abin ya yiwu domin a yi regulating ɗin abin ya koma kan tsari, to a gaggauta gurfanar da Alkarmawi akan abin da ya faɗa, za mu samu nutsuwa. Sannan kuma a gaggauta yin wannan tsari na yin wannan fitowar da za a yi, a ga Malam Lawan ya iya kafa hujja akan abin da ya faɗa, ya kuma kore tuhumar da aka yi masa a cikin lokaci ƙanƙani, don kada ruruwar wutar ta dinga yawa har abin ya zo ya zamanto ya fita daga out of hand. Da ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa kan musulmai, sannan kuma muna roƙon musulmai da a daina saurin jifan juna da ƙoƙarin ɗora wa mutane cewa sun taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai an ji manufofinsu kuma an tambayi malamai sun faɗa. Addini ba siyasa ba ce, ba gurin faɗin kowa ya faɗi faɗin bakinsa ba ne. Akwai waɗanda Allah ya ware wanda su ne warasatul anbiya, su suke da alhakin yin hukunci akan mutane, ba gama garin mutane ba. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin bin sunnarsa da kiyaye masa mutuncinsa a duk inda muka samu. Muna kuma ƙarewa wannan majalisar shura addu'a da Allah ya kare su, Allah ya zuba musu jagora, Allah ya azurta su da imani cikakke wanda zai ba su damar ci gaba da ɗaukan nauyin al'ummar jihar Kano da aka ɗora musu ta fuskar addini da wayan musu da kai da ɗora su akan layi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.